Lalacewa yana ci gaba ne na iyaye ba su damu ba. Duk mai hankali zai gan cewa iyaye wanda suka haifi yaran ba abin da yake gabansu na shanin tarbiyyar yaran. Shida ce babu abun yi, gwamnati bai samu yara, bai samu a yaran su ake yi ba, samu makaranta ba, sauraka su masu suke yara.
Yau.
A ta yanzu yara su zo su doso iyayensu su faɗa da su.
Subhanallah.
Na ji kwanan nan akwai mace uwan marayu wanda take kula da marayan marayan su ya kashe uwan saboda irin shagwaban da suka ma yara.
Wayyo.
Shi yaron yana so ya kashe uwan ma.
Inna lillahi.
Muna kira jama'a, yara ba za su zama albarkar yara ba shan tarbiyyar da su a bisa sunna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarbiyyar da su a bisa jini, sannan akwai masu sana'a, akwai masu mu'amala da jama'a. Amma bari yara kullum abin da yara suke buƙata dukiya da fasikanci kalala. In ka ga yaran nan, zancen kuɗi da zance da za a yi jima'i fiye da wannan babu.
Subhanallah.
To kuɗi kuma duk hanyar da za a same shi na kisan kai ne, zubar da gini ne, sata ne, shi sun yi shi. Kuma fasikanci yanzu alanan gashi nan ko ta ina a yi shi.